Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Masu ganin cewar kwangila aka ba wa malamai shi yasa suke so su haɗa kansu, ku saurari wannan furucin na Profesa Ibrahim Maƙari. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton bayani daki-daki wanda Profesa Ibrahim Maƙari dangane da masu sukar batun sulhun da ake so a yi. A zo a tafi akan kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A bar yi wa juna cin mutunci da zagi da kafirta wasu. Inda wasu ke yaƙar wannan abin da ake so a yi. Kamar yadda kuka sani, manya-manyan malamai daga ƙungiyoyi da muke da su sun kai wa Sheikh Bala Lau ziyara, shugaban ƙungiyar Izalan nan, wanda ake so a haɗu guri guda, wanda ake cewa mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, inda wasu suke ganin a san biɗa sam. Inda yanzu za ku ji jawabin tsokacin Profesa Maƙari wanda ya yi akan haka, ku saurari kuma furucin da ya yi kan masu sukar abin.
Akan maganan haɗin kan malamai da ƙoƙarin dakatar da kunyatar da ilimi da addini da ake yi na zage-zage da ɓace-ɓace da kafirtawa, har kansan nan da ya same mu har yana neman ya ɗan fara fita yana shafan maƙotanmu. Ko wannan cutar ba ma lalle kansan tana da magani, ba gagara ba ɗau bace. Kuma alhamdulillah muna sa ran lokacin warkewanta ya doso akan cutarwan kowa da kowa da zagin kowa da kowa da kowane irin cuta da zai zo akan hanyar wannan aikin, to an tanadar masa haƙuri mai yawa. Ko ba mu ga alaman an nufi ma iya ƙura haƙurin ba, domin masu cutarwan kamar yadda na faɗa, kamar kiyashi ne yana cizon ka, kiyashi ba tsinnaka ba, kiyashi ba ko me sunan ɗaya abin shazumami, ga cizon shazumami dai ba wanda ya riƙa ba, ga cizon shi ba wani ba na aiki ba. Ba ma bukatan wani ya bamu, shi yasa masu cewa kwangila aka bamu abin dariya. Kuma da yawa daga wanda suke yaƙi da aikin wai zato suke yi wani ne ya bamu kwangila, saboda dalili biyu. Su dai ko dai suna ganin ba wani aiki da ake iya yi sai wani ya biya. Ni kuma ran da zan yi wa shehi na bai'a akan aikin addini, ran da zan masa bai'a yau shekara 23, ya faɗa min wata magana. Ba kowa a wajen daga shi sai ni. Ya ce mun, ya ambaci wani a taƙaice dai, a taƙaice ya ce ina son sharaɗin da zan maka aiki shine ka ɗauka Allah za ka yi wa aiki ba ni ba. Saboda haka biyanka daga wajen Allah ne ba daga wajena ba. ‘Yan waɗanda suke ɗan rashin goyon baya ko suke ɗan maganganu da sauransu, babu damuwa. Ni ba ma lokacin da ni zan ce in ba su amsa don dalili biyu. Na farko, gaskiya idan kafin su yi maganan suna da mutane 100 ne da suka yarda da su, bayan sun gama maganan ina zaton masu yarda da su suna komawa 70 ko 50 ko 80 haka, wata raguwa suke. Su da kansu ma da ba su yi maganan ba da sun fi mutunci a idan masu sauraron su. To wanda Allah yi wa wannan yaƙin, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, wanda Allah yi wa wannan yaƙin me zai sa kuma ya tsaya yana ƙoƙarin sai ya ci gaba da aiki kawai. Da kuma sannan kamar yadda ce muna da kuma runduna kuma wanda ko da kowa zai shiru su kadai a bar su, wannan rundunan sun wadatar wajen kare manufofin wannan aikin da inda aka nufa da abin da ake yi. Da haka illa dai kawai ina ƙara jinjinawa a rundunan marubuta Na ta hanyoyin kafafen sada zumunta, irin ƙoƙarinsu da gane inda aka nufa da kuma yadda suke iya bayanin abin da ake nufin. Allah ya taimake su, ya ƙarfafi alƙalumansu da halsunansu. Allah ya ƙara taimako. Amma ba wani lokacin da za a tsaya ana ma wani bayanin menene muhimmancin muhimmanta al-Islam, menene muhimmancin ƙarfafa ɗan uwantakan al-Islam, menene muhimmancin malamai su kusanci junansu, su ƙarfafa dangantakansu, a rage wannan fauda da take faruwa a kafafen sada zumunta da sauran hanyoyi.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi wanda Profesa Makarin ya tsokaci akan haka. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.